Ta ƙoƙarin mai hana ko kuma mai faɗakar da alƙalanmu cewa bai kamata su rinƙa matsawa akan cewa sai dagaci ko mai unguwa ya zo wajen karɓar beli ba. Ya kamata a rinƙa ɗaura beli a hannun 'yan uwan wanda yake da laifi, wato a samu reliable sureties, wato mutane waɗanda aka amince da su za su iya ɗaukan wannan mutum beli a cikin 'yan uwansa ko abokansa ko danginsa ko waɗanda suke tare da shi. Wannan zai fi ma'ana da dacewa fiye da a ɗaurawa masu unguwanni da dagatai akan cewa su ɗauki belin mutane. Kuma hakan yana musu nauyi sosai da kuma wato wahala. Kuma wasu dagatan da masu unguwannin sukan ƙi su ɗauki beli saboda ba su da tabbas na waɗannan mutanen. Amma aka ɗaura mutanen da suka yi laifin. Amma idan aka ɗaura beli a hannun 'yan uwansa da makusantansa, su ne za su iya kawo shi kotu kullum kuma za su iya tabbatarwa cewa ya zo kotu. Amma za a iya amfani da masu unguwanni da dagatai wajen cewa wato su masu laifi su rinƙa ko reporting, ko kuma su masu unguwanni da dagatai su rinƙa lura da halayen waɗannan mutanen wanda aka bayar da beli, ya tabbatar cewa ba su sake aikata laifi ba, kuma suna yin al'amuran yadda ya kamata, suna wato gudanar da rayuwarsu a yanda ya kamata ba tare da yin wasu laifuffuka ba. Ya kamata ne wato ya zama cewa duk lokacin da aka yi wa alƙali shari'a, ya zama na cewa an tura masa shari'a ne daga ma'aikatar shari'a. Abin da yake faruwa, mutane suna zaɓa alƙalai waɗanda suka sani ko kuma waɗanda suke da wata alaƙa da su, su je su kai masa shari'a. To wannan yana sa a samu rashin adalci. Shi ya sa muka ce dole ya zama na cewa daga wato ofis ɗina ne ko ni ko kuma waɗanda na wakilta. Akwai waɗanda na wakilta mutum guda biyu waɗanda suna yin wannan direction ɗin su tura wa alƙali shari'a. Kuma suna tabbatarwa ne sun tura ba tare da cewa akwai wata alaƙa tsakanin mai ƙara da wanda zai masa shari'a ba. In aka ce za a bar mutane kowa ya kai shari'a inda yake so a yi masa shari'a, musamman shari'ar laifi, to mutane za su rinƙa zaɓa ne inda suke da alaƙa da alƙalai ko inda suka sani ko suke da sanayya da alƙalan su kai shari'a su wannan guri. Mun tura ma'aikatan kotu ne wannan guri domin a yi musu bita, musamman ƙorafe-ƙorafe da muke samu da yawa daga wajen mutane na cewa ana samun wato cin hanci da rashawa a wajen ma'aikatan kotuna. Saboda haka muka ga cewa to me za mu fara yi ta maganta wannan al'amari. Bayan dokoki da muke da su na hukunci idan aka kama mutum da wannan laifi, to sai mun ga cewa ya kamata a rinƙa zuwa kuma ana faɗakar da su ma'aikatanmu cewa babban laifi ne ka karɓi hanci da rashawa a gurin waɗanda suka zo shari'a. Kuma sai muka ga cewa ya kamata wannan wayar da kai da za a yi musu da faɗakarwa zai hana su, kuma zai rage karɓar hanci da rashawa. Kuma duk lokacin da mutum ya yi wannan laifi ba zai ce ba shi da masaniya a kan irin dokoki da kuma hukunce-hukunce da suka shafi wannan laifi ba. Saboda haka shi ya sa muka ɗauki aniyar cewa dukkanin ma'aikatanmu za mu tura su wannan ma'aikata domin a yi musu bita kuma a ƙara faɗakar da su da wayar da kansu akan cewa babban laifi ne ka karɓi wani abu a hannun wanda ya zo yin shari'a.